Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke da agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji wani harin kunar bakin wake da aka kai birnin Islamabad na Pakistan ya hallaka mutum 12. Jami'a makwabciyar Pakistan ɗin wato India na gudanar da bincike kan abin fashewar da ya hallaka mutum 12 a jiya Litinin. Ƙungiyar agaji ta Red Cross kuwa ta bayyana haɗarin da ma'aikatan lafiyar ta ke ciki a yankin arewacin Najeriya inda ake fama da rashin tsaro.
Kullum inda ake rigingimu da yaƙe-yaƙe akan sami asibitoci da wuraren ba da magunguna suna shiga haɗari. To wannan haramun ne a har kundin tsarin mulki na Geneva wanda ya ba da girmamawa ga ma'aikatan kiwon lafiya. Haka kuma mai neman lafiya shi ma.
Ƙungiyar makafin Afirka ma ta gudanar da taron tattauna matsalolin da 'ya'yanta ke fuskanta a jamhuriyar Nijar.
Maganar ɗaukar aiki sai mara gani ya samu juriya ta yin karatu, da ƙarshe ya kai har ga matakin digiri, amma samun aiki ya zama mishi matsala. Ga yaranmu suna karatu, amma na gaba gare su a karatun ba samu aiki ba.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin. Zamu je ƙasar Mali a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar.
Hukumomi a Pakistan sun ce aƙalla mutum 12 sun mutu sakamakon fashewar wani abu kusa da ginin wata kotu da ke cike da mutane a Islamabad, babban birnin ƙasar. Haka zalika mutane 27 sun jikkata, inda majiyoyi daga asibitin da aka kwantar da su ke cewa wasu daga cikinsu na cikin matsanancin hali. Ministan harkokin cikin gida Mohsin Naqvi ya ce wani ɗan ƙunar baƙin wake ne da ya kasa shiga ginin kotun ya tayar da abin fashewar a waje kusa da motar 'yan sanda. Ya kuma ce ana binciken lamarin ta fuskoki daban-daban.
Now, despite the cordon with barbed wire to stop people from getting any closer, we can also
Wakilar BBC ta ce duk da 'yan sanda sun sanya shinge domin hana mutane zuwa kusa da wurin, ana iya ganin burbushin gilashin da ya fashe da kuma jini a kan titi. Jami'ai a India sun ce zuwa yanzu mutum 12 ne suka mutu bayan fashewar wani abu a mota jiya Litinin a birnin Delhi. Hukumar bincike ta ƙasar NIA ta karɓe ragamar binciken ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci. Rahotanni a kafafen yaɗa labarai na India sun ce bisa bidiyon da aka samu na CCTV, masu bincike na zargin wanda ya tayar da abin fashewar wani likita ɗan Kashmir da ke zama a Delhi ne da ke zaune a kujerar direba. Akwai kuma rahotannin da ke cewa an kama wasu 'yan uwan wanda ake zargin daga ƙauyensu mai suna Pulwama a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India, ciki har da mahaifiyarsa.
Prime Minister Modi has said that the conspirators will
Wakilar BBC ta ce Firaminista Narendra Modi ya sha alwashin za a hukunta waɗanda suka kitsa kai harin. Masu shigar da kara a Turkiyya sun sanar da tuhume-tuhume fiye da 140 da ake yi wa Ekrem Imamoglu, babban abokin hamayyar shugaba Recep Tayyip Erdogan da ke gidan yari. Sun kuma buƙaci kotu ta rufe babbar jam'iyyar adawa ta CHP. Idan aka tabbatar da laifukan da ake zarginsa, zai iya fuskantar ɗaurin shekaru 2,000. Akasarin tuhume-tuhumen na da alaƙa ne da zargin zamba ko yaudara. An kama Mr. Imamoglu, wanda a baya shine magajin garin Santambul, a watan Maris kan laifin cin hanci da ta'addanci, laifukan da ya musanta aikatawa. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Turai ta nemi hukumomi a Turkiyya su yi watsi da tuhume-tuhumen su kuma sake shi. Ana kuma tuhumar mutum fiye da 400 tare da shi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a yankin Ulyanovsk da ke Rasha sun ce za a katse intanet a sassa da dama na lardin har sai lokacin da aka kai ƙarshen yaƙin Ukraine. Hukumomin sun kuma ce katsewar, wadda suka ce Moscow ce ta bayar da umarnin yi, za a yi ne kusa da wasu muhimman wurare, amma zai iya shafar wasu biranen baki ɗaya. Mazauna wasu yankunan Rasha ma sun bayar da rahotannin katsewar intanet ɗin.
A wasu lokutan akan katse intanet a biranen Rasha ne a lokacin da Ukraine ke kai harin jirage marasa matuƙa domin kawo cikas ga fasahar da ke taimakawa wajen gano wurare ta GPS. Sai dai hukumomin sun ce katse intanet ɗin ba zai shafi muhimman shafukan intanet ba kamar na gwamnati. Gwamnatin Trump ta tabbatar da dawo da hulɗar diflomasiyya tsakanin Amurka da Siriya, kuma Siriya za ta shiga ƙawancen da Amurka ke jagoranta na yaƙi da mayaƙan IS. Ƙasashen biyu sun kasance abokan gaba na gwamman shekaru. Sanarwar da gwamnatin Trump ta fitar na zuwa ne bayan wata ganawa tsakanin Donald Trump da shugaban Siriya Ahmad al-Shara a fadar White House.
We want to see Syria become a country that's very successful, and I think
Shugaba Trump kenan yake cewa muna so mu ga Siriya ta zama ƙasar da za ta yi nasara, kuma ina ganin wannan shugaban nata zai iya cimma hakan, ina ganin zai iya. Ahmad al-Shara dai shine ya jagoranci mayaka suka ƙwace mulki a Damascus, inda suka hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. To ƙarshen labaran duniyar kenan na sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniyar. Su madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda wataƙila wasu koji a shimfiɗar shirin da labaran duniya. Ministan cikin gida a Pakistan ya ce wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai birnin Islamabad ya hallaka mutum 12. Mohsin Naqvi ya ce kuma wasu 27 sun jikata a harin wanda aka kai da misalin ƙarfe 7:30 na safiyar yau Talata agogon GMT. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Hotunan bidiyon da aka ɗauka a wajen harabar kotun sun nuna wata mota da ta ƙone, inda tagoginta duk sun fashe sakamakon ƙarfin fashewar, kuma 'yan sanda sun killace wurin da al'amarin ya faru. Ministan cikin gida na ƙasar Pakistan, Mohsin Naqvi, ya kai ziyara wurin jim kaɗan bayan faruwar al'amarin, inda ya magana da 'yan jarida na cikin gida. Ya dai faɗa musu cewa wani ɗan ƙunar baƙin wake ne ya yi ƙoƙarin kutsawa cikin kotun domin ya kai hari. Sai dai haƙarsa bata cimma ruwa ba, kuma bayan ya fahimci cewa ba zai samu nasara ba, sai ya kai wata motar 'yan sanda da ke wajen kotun hari. Ya kuma ce a yanzu hukumomi za su mai da hankali ne wajen tantance maharin, sannan kuma za a hukunta waɗanda ke da hannu a cikin al'amarin. Wani lauya ya ce ya ajiye motarsa kenan a wajen kotun sai ya ji ƙara mai ƙarfin gaske. Rustam Malik ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran na Reuters cewa an shiga cikin wani yanayi na ɗimuwa saboda loyi da mutane sun yi ta gudu domin shiga cikin kotun, kuma ya ga gawakin mutum biyu a yashe a babbar ƙofar shiga kotun. Mamotoci da dama sun riƙa ci da wuta. Shugaba Asif Ali Zardari na ƙasar Pakistan ya yi Allah wadai da harin ƙunar bakin waken. An dai samu raguwa a yawan hare-haren 'yan ƙunar bakin wake da ake kaiwa birnin Islamabad a shekarun baya-bayan nan. Ko da yake an riƙa samun hare-haren ƙunar bakin wake a wasu sassan ƙasar, amma ba a cikin babban birnin ƙasar ba.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To an zartarwa wasu 'yan Najeriya huɗu hukuncin zaman gidan yari na wa'adin shekaru 55 bayan da aka same su da aikata manyan laifuka masu alaƙa da fasa shagunan sayar da wayoyi da kayan latironi a wasu yankunan birnin London da ke Birtaniya. Kotun Kingston Crown ne dai ta yankewa mutanen hukuncin tare da wasu mutum shida waɗanda aka same su da laifi, inda kowannensu zai nasa wa'adin daidai da laifin da aka same shi da shi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan Najeriya huɗu dai, David Akintola da Ayomide Olaribiro da Olabisi Obasa sai David Okewole, an bayyana su da fitattun barayi da suka samar da wata ƙungiyar daba inda sukan fasa kantunan sayar da wayoyi da na'urorin latironi a birnin na London. Sauran su ne James Adodo da Robert Hill da Nelson Joel da Michael Babu da Mushtaki Meya da kuma Laville Blouse da ke zaman gungun tafiyar domin aikata manyan laifuka masu nasaba da fashi da kutsa kai a manyan kantunan suna satar kayan jama'a. Sanarwar rundunar 'yan sandan birnin London ta ce masu binciken sun bankaɗo yadda tsakanin watannin Satumba zuwa Nuwamban shekarar 2024 kaɗai gungun barayin sun yi fashi har sau 13, waɗanda galibinsu a kantunan sayar da kaya na II a faɗin ƙasar Birtaniya. Binciken ya kuma ce sukan yi barazana ga masu tsaron ƙofa tare da tilasta musu budewa, inda kuma aka kiyasta sun saci kayan darajar su ta kai fan 240,000. An yi amfani da bidiyon da aka tattara ta amfani da kyamarorin CCTV da hotunan 'yan yatsu da kuma bayanansu da wuyan hannu suka tattara wajen kama mutanen. Jagoran 'yan sandan da suka jagoranci binciken, Stephen O'Connell, ya ce kama mutanen ya Ƙara masa ƙwarin gwiwar kawo ƙarshen satar wayoyi da sauran kayan latironi. Ya kuma ce ta'arsar da mutanen suka kwashe lokaci suna yi ta haifar da babbar damuwa ga ɓangaren kasuwanci da ma hukumomin tsaro. Bayan kama su, an gurfanar da mutanen huɗu tare da sauran ɓarayin waɗanda suka fito daga ƙasashe daban-daban, ciki har da 'yan haifin Birtaniya, a gaban kotu, inda aka samu saurin da laifin haɗa baki don aikata sata, abin da ya bambanta tsawon wa'adin da kowannensu zai yi a gidan jarun. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Najeriya wato EFCC ita ce ta ayyana tsohon ministan harkokin man fetur Timipre Sylva a matsayin wanda take nema ruwa a jallo kan zarginsa da wata badakalar sama da dala miliyan 14. EFCC ɗin ta ce kuɗaɗen sun fito ne daga hukumar sa ido kan aiwatar da dokar samar da sarrafa ɗanyen mai da gas ta Najeriya, wato Nigerian Content Development and Monitoring Board, inda aka bayar domin aikin wato kamfanin samar da makamashi na Atlantic International Refinery and Petrochemical Limited. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar sanarwar da kakakin hukumar Dele Olawale ya fitar, wata kotu a jihar Legas ƙarƙashin jagorancin mai shari'a D.I. Dipeolu ita ce ta bayar da umarnin kama Silva tare da gabatar da shi a gaban EFCC domin amsa tambayoyi kan zarge-zargen da ake masa. Wata majiya daga cikin jami'an hukumar ta tabbatar da cewa an saka sunan Silva ne a jerin mutanen da ake sanya wa ido a hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI, ta 'yan sandan ƙasa da ƙasa Interpol, da kuma hukumomin tsaro na Birtaniya da Kanada da wasu ƙasashe. Majiyar ta ƙara da cewa an daɗe ana gudanar da bincike kan lamarin, inda tsohon ministan ya kasance yana amsa gayyatar hukumar a baya, kafin daga bisani ya dena, lamarin da ya sa aka ɗauki matakin bayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. Wannan ci gaban na zuwa ne kwanaki 27 bayan Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da gudanar da bincike kan yadda aka yi amfani da dala miliyan 35 da hukumar ta NCDMB ta zuba jari a wasu ayyuka da ake zargin an damfari hukumar a cikinsu. Majalisar ta kuma umarci kwamitinta mai kula da harkokin mai a cikin ruwa da wajen teku da ya gabatar da rahoton bincikensa a cikin wata guda. A baya-bayan nan ne tsohon gwamnan jihar Bayelsa kuma jigo a jam'iyyar APC Timipre Sylva ya yi fice a kafofin watsa labarai bayan dakarun soja sun kai su mame gidansa da ke Abuja a ranar 25 ga watan Oktoba da ya gabata, bisa zargin hannunsa a wani yunkurin juyin mulki inda aka kama kaninsa Faga da direbansa, yayin da aka ce Silva na wajen ƙasar a lokacin da yake mayar da martani kan ayyana shi a matsayin wanda EFCC ke nema ruwa a jallo. Kakakinsa Bokoru ya ce hukumar bata sanar da tsohon ministan ta hanyar doka ba, yana mai bayyana lamarin a matsayin bita da kullun siyasa. Ya ce abin mamaki ne yadda zargin juyin mulkin da aka danganta masa a baya ya koma batun almundahanar kuɗi, yana mai jaddada cewa Silva mutum ne mai bin doka da oda, kuma zai amsa gayyatar EFCC da zarar ya dawo daga jinyar da yake a Birtaniya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar. Muna sanar da miliyoyin masu sauraron mu ta akwatin rediyo cewa mitocin da ake kama mu sun sauya sakamakon shigowar yanayin sanyi.
A yanzu za ku kama shirinmu na safe a kan mita 49 kilohertz 6,635 da mita 41 kilohertz 7,305.
Sai kuma shirin hantsi akan mita 31 kilohertz 9,440 da mita 25 kilohertz 12,095.
Shirin rana kuwa zai riƙa zuwar muku ne a kan mita 13 kilohertz 21,470 da kuma 21,630.
Shi kuwa shirin dare ana iya kama shi a kan mita 31 kilohertz 9,545 da kuma mita 25 kilohertz 11,660.
Da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na BBC.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba cikin shirin zamu je ƙasar Mali inda aka sake buɗe makarantu, amma yanzu bari mu je makwabciyar Najeriya wato jamhuriyar Nijar.
Inda ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar ta yi wani taron muhawara na yini guda kan batun wasu dokoki biyu da ke haddasa matsala ga rayuwar al'umma, musamman 'yan jarida. Dokokin dai sun hada da dokar 'yancin samun labarai a ma'aikatan gwamnati da kuma dokar yaƙi da wato yaɗa labaran ƙarya a shafukan sada zumunta. Mamman Wada shine shugaban ƙungiyar Transparency reshen Niger, ya bayyana Cima'ila Isufu cewa wato illar waɗannan dokoki musamman ga masu aikin neman labarai.
Ba da labari, nemo labari, ai aiki da labari ba ƙaramin aiki ba ne ba, kuma shi ne ke sa ƙasa ta ci gaba. Sai zamanto a dokokinmu wanga aikin bai yiwuwa babu matsala, wanga aikin 'yan jarida ba su iya yin shi, wanga aikin 'yan farar hula ba su iya yin shi. Sai muka ga ƙasarmu tana cikin wahala kuma tsanani yana ƙaruwa duk shekara ta Allah, tsanani yana ƙaruwa. Shi ne ya sa muka ce za mu tara manyan masana waɗanda aikinsu ne bisa wannan dokoki, waɗanda suke samun matsaloli kuma suna cin galaba a wani bi bisa wannan aiki da dokoki waɗanga, wato muka tara su yau muka yi muhawara.
Firizidan Wada, doka ta farko na magana kan 'yancin samar da labarai daga ma'aikatan gwamnati. Mece ce matsalar wannan doka kuma me kuka tattauna a kai?
Wannan doka ta farko wadda ake zuwa a bariki a samu labari, wanda ɗan ƙasa na iya neman labari a bashi, mun ga tana da amfani don saboda a cikin ƙasa in babu labari ba a ci gaba, kuma tana da matsaloli. Menene matsalolinta? Na ɗaya, akwai wannan abu da ake ce ma decree wanda ke kwatanta yadda za a yi a samu labari, yadda za a aiki da ita. Wato wannan decree ba a ɗauke shi bayan shekara 15. Bayan wannan, a cikin wannan doka akwai in aka hana mu mutum ya kai ga kamar takardun da yake nema na samun labari, wato akwai inda yake kai kukan shi wajen mediator. A yanzu babu mediator. Bayan wannan ana iya ƙara wajen shari'a, wajen shari'a kuma kudeta ne, kuma wannan shambur ɗin babu ita wadda za ta kula da wannan abun. Kenan kamar in babu wanga abun babu samun labari. Doka ba ta aiki saboda tana da kurakurai da yawa.
Doka ta biyu kuma menene illar ta gare ku?
Ita ce ma mai illa ta kokowa da ta'addanci ko da ba da mugun labari a bisa hanya yanar gizo. Wato ita kuma wannan doka lahinta, wato in aka kai ƙararka wajen juju ba yanda za a yi sai ka yi kaso. Wai ko abin da ka faɗi gaskiya ne, in ka ce babban birnin Nijar Yamai ne, in dai abun bai musu daɗi ba waɗanda suka yi ƙaran, in suka ce waga magana da ka yi tana tada hankalin mutane, wato sai ka tafi gidan kaso. Ba su ƙilguwa waɗanda ke gidan kaso bisa waga dokai. Ɗan jarida kuma aikin shi kenan shi ba da labari. To in ka ba da labari, ai talakawa suka ƙaru. Labarin da kake ba da ba kanka ba kake ba, ko kuma ba 'yan gidanku ba kake ba, 'yan ƙasa ne kake ba.
Wannan taro da kuka yi, kamar akwai wasu shawarwari da kuka fitar?
Mun ɗauki matakai. Akwai wani gyaran huska da za a kawo ga dokoki. Za mu nufa masu iko waɗanda ke ɗauka dokokin su canza abun. Wato za mu kai musu kukan mutane, za mu kai musu kamar yadda mutane suka gano abun. Abun da ke hana ruwa gudu, tunda mun hiddo shi yanzu mun san shi, za mu zuwa wajen ma'aikantan mu kwatanta musu da in ana so ƙasa ta ci gaba, wagga doka ta biyu sai an hidda wannan article 31 wanda ke sa a ce ko abin da kake faɗi gaskiya ne sai ka yi kaso.
Mamman Wada kenan, shugaban ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar jamhuriyar Nijar. To, Majalisar Sarakunan Makafin Afirka ta gudanar da taron da take yi a duk shekara domin tattauna matsalolin da mambobi ke fuskanta a sassan duniya. Kamar da yadda aka saba, taron na bana an gudanar da shi ne a jihar Damagaram ta jamhuriyar Nijar. Bayan kuma kammala taron na kwanaki 3, Alhaji Sani Muhammad Galadiman Makafin Sokoto ya shaida min yadda taron na bana ya gudana.
Sakamakon bayan taron sarakunan makafin Afirka da muka yi kwana 3 a jamhuriyar Nijar, to hakikanin gaskiya abin da ɗauki hankalinmu a bana yana da bambanci da sauran tarukan da suka gabata. Bayan addu'o'i saboda yanayin ƙasashenmu da ke cikin rashin tsaro da ma ƙalubale daban-daban sabbi da muka fuskanta a ƙasashenmu na rashin zaman lafiya, to akwai ɗaukar matakin ilimi ga yaran masu buƙata ta musamman da kuma su kansu masu buƙata ta musamman, wato ƙanana daga cikinsu wanda har yanzu ba su samu sun yi makaranta ba, rashin.
Tallafawar gwamnati da kuma masu hannu da shuni. Ya dame mu ƙwarai da gaskiya matsayinmu na shugabannin al'umma, wanda shine sarkin makami al'umma, sarkin musulmi, wanda shine shugaban sarakunan makafin Najeriya, ya umarci dole a ɗauki mataki na gogawa wajen kira ga gwamnatocin Najeriya domin saka jari ga ilimin masu lalura ta musamman da ɗayansu.
Baya ga batun ilimi, akwai waɗansu matsaloli kuma da su masu larurar ganin ke fuskanta?
Eh, akwai matsaloli masu yawa da masu lalurar gani ke fuskanta, saboda maganar ɗaukar aiki sai mara gani ya samu juriya ta yin karatu, da ƙarshe ya kai har ga matakin digiri, amma samun aiki ya zama mishi matsala. Wannan ma babban ƙalubale ne wanda majalisar sarakunan makafi ta duba cewa ba zai yiwu wurin gobe hannu ga yaranmu suna karatu amma na gaba gare su a karatun ba samu aiki ba. Wannan zai kare musu ƙwarin gwiwa ta yin karatu, domin kai da kake karatu kaga wanda ya karatun bai samu aiki ba, to ake ba za ka mai da hankali wajen ƙoƙarin yin karatun balle har kai ga matakin da ake buƙata ba.
Ya batun kiwon lafiya?
Wannan ma na cikin ƙalubale, domin ga shi an yi doka tun 2018 game da kula da masu buƙatar musamman a kowane mataki, amma kuma gwamnatoci mafi akasari ba a fara aiki da wannan doka ba, domin dokar ta ce dole a yi hukumar masu buƙata ta musamman a kowace jiha, kuma a cikin dokar akwai tanadin kiwon lafiya, tanadin ilimi, samar da ingancin rayuwa ta masu lalura ta musamman, amma rashin ba a aiwatar da ainihin wannan hukumomi ba ya zama abubuwan gaba ɗaya babu ci gaba.
Akwai batun da ake yi kan cewar masu larurar gani da sauran dangoginsu, wannan barace-baracen da suke yi. Shin kun tattauna akan yadda za ku magance wannan matsala ta barace-barace?
Kwarai da gaske, sarkin makafin sarkin musulmi, shugaban sarakunan makafin Najeriya, ya yi kira da babban murya ga gwamnatoci su tallafa masu lalurar gani, domin hanyoyi daban-daban akwai wanda ya kamata a tallafa wa masu lalurar gani domin su ga sun samu dogaro da kasu a yaƙi da wannan bara. Hanya ta farko shine inganta ilimin nan kamar da muka faɗi. Hanya ta biyu, samar da jari, ko da ta hanyar shiga tsakani ne a ba da bashi na banki ga masu lalurar gani domin su yi sana'a, a dai samu su dogara da kansu, domin a sai wannan jihohi wanda mu a nan majalisar ta yi kira ƙwarai gwamnatoci su kula da masu buƙata ta musamman, ɗaukar nauyin karatunsu, samar da jari. Idan ba a samar da jari ba, wallahi bara nan ba za a daina ta ba.
Alhaji Sani Muhammad kenan, Galadiman makafin Sokoto a Najeriya. To, an buɗe makarantu a ƙasar Mali bayan rufewar makonni 2 sanadiyar ƙarancin man fetur wanda ƙasar ta fuskanta sakamakon hana shigar motocin dakon mai da masu da kuma kwanton ɓauna da masu ikirarin jihadi ke yi. Gwamnatin sojin Mali ta dakatar da lamuran karatu da rage ma'aikatan da ke zuwa wuraren aiki saboda rashin man fetur da ya shafi fannin sufuri. Ga rahoton Abdu Halilu.
Rahotanni sun rawaito da cewa wasu daga cikin makarantun garin Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali, ɗalibai sun koma azuzuwa tun daga ranar jiya. Wannan kuma bayan sati 2 cur da aka rufe ɗaukacin makarantu a faɗin ƙasar sanadiyar ƙaramcin man fetur da aka fuskanta da 'yan ta'adda masu ikirarin yin jihadi suka hana shigowa da man fetur ta hanyar kai hararen ta'addanci ga tankokin dakon mai da ke shigowa ƙasar. Malam Zabairu Isa, wani mazaunin Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali, ya mini ƙarin bayani game da yadda ake ciki a Bamako, babban birnin ƙasar.
Lallai jiya 10 ga wata aka ɗauki karatu, kuma kowa yana karatu, don mun ma tsammanin abin ba zai yi ba, kuma abin alhamdulillah yadda mutane ka tsammanin nan ba haka ba ne. An shiga karatu, kowa na nan, malaman makaranta suna zuwa sosai sosai, kuma 'yan makaranta ɗalibai suna shiga makarancin ne suna karatu lahiya lau, babu wata matsala da mutane ka tsammanin nan. Malaman makaranta tuba da kalla sun shigo suna zuwa, kuma ana samun karbiran yanzu sosai, karbiran ya shigo, ana samun karbiran ko ina. Kuma yadda mutane ne ka tsammanin cewa zai kaciya zuwa gaba, sai kowa ya zo da an ce akwai karbiran, ana sun iske layin karbiran, kowa sai ya shiga yadda zai yi ya samu karbiran ya je ya adana, kamar za su tsammanin zai kaciya.
To sai dai sun rahotanni na cewa a wasu garuruwan da kuma yankunan karkara na ƙasar ta Mali, malumai da dama ne ba su koma makarantu ba a bakin aiki sanadiyar rashin wadatar mai. Kafar talabijin gwamnatin ƙasar ta Mali ta sanar da cewa a jiya an koma azuzuwa a Bamako, babban birnin ƙasar, da kuma cikin yankuna 19 na ƙasar baki ɗaya. To sai dai ta kafar ta sanarwa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa wato AFP cewa babu wata makaranta da ɗalibai suka koma a ƙauyukan da ke kewaye da garin Dioila da ke da nisan kilomita 160 daga yammacin Bamako, babban birnin ƙasar, da masauran yankuna na ƙasar. Ministan ilimi na ƙasar ta Mali, Amadu Saban, da ya ziyarci wasu daga cikin makarantun birnin na Bamako, ya sanar da cewa ga ɗalibai nan da fifi da ke zuwa makarantu rukuni-rukuni, abin da ke nuna cewa an samu ci gaba game da lamarin ƙarancin mai a ƙasar. Tun dai a watan Satumba da ya gabata ne ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida ta haramtawa tankokin dakon man fetur shigowa ƙasar ta Mali. Abinda masu nazari kan lamarin da kullum ke ganin wani salo ne na harzuka jama'a yin bore ga gwamnatin sojojin ƙasar. Daga nashi ɓangare, firaministan ƙasar ta Mali Abdullahi Maiga ya sanar da cewa tara hanyar domin hana shigowa da man fetur a ƙasar wata dubara ce da maƙiyan ƙasar ta Mali ke amfani da ita sabili da kawo yamuci a cikin al'umma. Takunkumin da ƙasar ta Mali ke fuskanta tun watan Agustan 2020 da soji suka karɓi ragaman mulkin ƙasar ita ce yanzu babbar barazana mafi zama alƙaƙai da ƙasar ke fuskanta wajen kawo ƙarshen tashe-tashen hankula. Abdou Halilou, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Cross ta ce cibiyoyin kula da lafiya musamman yankunan da ke fama da rikice-rikice na ƙasar na cikin haɗari. Ƙungiyar ta ce a baya-bayan nan ana samun ƙaruwar hare-hare a wuraren kula da lafiya, inda masu riƙe da makamai ke aukawa jami'ai tare da kwashe magunguna. Aliyu Dawobe shine mai magana da yawun ƙungiyar a Najeriya, ya kuma shaida Zahraddeen Lawal cewa a wasu lokutan har sace jami'an lafiyar ake yi. Don haka akwai buƙatar a fito da matsalar domin hukumomi su ɗauki mataki.
Abin da ya sa muka tara 'yan jarida shine mu zauna mu tattauna akan abubuwan da suka shafi harkar lafiya a lokacin rigingimu da fitintinu da yaƙe-yaƙe. Kullum lokacin waɗannan abubuwa harkan kiwon lafiya takan shiga matsalolin da suka shafi ko dai masu riƙe da makamai su zo su farmaki asibiti ko wurin ba da magunguna su kwashi magungunan ko kuma su ɗauki ma'aikata ma cikin ma'aikatan asibiti. To kaga wannan harka ce babba da ta shafi harkan kiwon lafiya. Haka kuma akan sami ma'aikatan kiwon lafiya su kuma da sukan ƙi karɓan marasa lafiya an kawo su yana suke an san su. So wannan shine yasa muka ce wannan babban matsala ce, amma 'yan jarida su ne gaba-gaba da ya kamata su riƙa binciko da fito da irin wa'annan fitintinu da suka shafi kiwon lafiya a Najeriya.
Amma kamar me yasa aka buƙatar su 'yan jarida su ne ya kamata su fito da waɗannan bayanai haka?
'Yan jarida su ne suke riƙe da kundin kafafen yaɗa labarai. Idan suna fito da wa'annan ƙungiyoyi irin namu da gwamnatoci za su iya sani, sai kuma a ɗauki mataki wanda zai iya taimakawa a samu ragewan wannan. Mu ƙungiyar mu ta Red Cross muna aiki ne duk inda rigingimu da fitintinu suke, kuma muna da ilimin cewa kullum inda ake rigingimu da yaƙe-yaƙe akan sami asibitoci da wuraren ba da magunguna suna shiga haɗari. To wannan haramun ne a har kundin tsarin mulki na Geneva wanda ya ba da girmamawa ga ma'aikatan kiwon lafiya. Haka kuma mai neman lafiya shi ma yana da hakki a ce an kula da shi, an taimaka masa idan ya zo yana da bukatan a taimaka masa a yayin da yake cikin matsala.
Kamar yaya girman wannan matsala take idan muka kalla a jihohin da suke yankin arewa maso gabas da a arewa kuma maso yamma?
Matsalar tana da girma a wurin mutum da ya shafe mu. Akwai shekarun baya da ma'aikatanmu na kiwon lafiya suka sami irin wannan iftila'i har suka sami rasuwa cikin wannan harka. So idan aka ce misali an ajiye ma'aikatan kiwon lafiya su taimakawa mata masu juna biyu da yara ƙanana wajen taimaka musu wajen haihuwa da sauransu, kuma aka sami irin wannan iftila'i, to babban matsala ce.
Yankin arewa maso yammacin Najeriya, kuna da alƙalma na yawan irin waɗannan haɗarurruka da yake ritsa da jami'ai ko asibitoci haka misali?
Ba zan so in faɗi alƙaluma ba, amma harkan arewa maso yammacin Najeriya harka ce babbar yanzu da ke faruwa. Muna jimamin abin da ke faruwa arewa maso yamma, kuma tabbas wayannan suna faruwa ɗaya bayan ɗaya a wayannan. Ka sami ma'aikatan lafiya da asibitocin kansu da magungunan an je an kwashe su, ko kuma ma saboda tsoro mutane ba su iya zuwa wayannan. To kaga duk haɗari ne ga ainihin al'umma.
Aliyu Dawobe kenan mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa wato Red Cross a Najeriya. To da yake muna da ɗan sauran lokaci, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa labarai, shafinmu na kai tsaye babban labari na cewa kotu ta sake dakatar da babban taron jam'iyyar PDP. Akwai abubuwa huɗu da ke haddasa rikici tsakanin Boko Haram da ISWAP. Akwai yadda ake rayuwa a Gaza wata ɗaya bayan dakatar da yaƙi. Akwai kuma hanyoyin da ɗumamar yanayi ke shafar Najeriya. Sai kuma wata makala kan waɗanne hanyoyi ne Trump zai iya bi domin yi wa Zohran Mamdani wato kafar ungulu. To muna mara balale da dukkanin saƙonni ko kuma da bibiyanmu da kuke a shafukanmu na sada zumunta da muhawara da kuma bbchausa.com. Amma yanzu ƙarshen shirin kenan wanda Abdu Halilu ya haɗa shi, sai kuma Fatahu Muhammad ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.